Ana sa ran a ranar Talatan nan mai zuwa 'yan majalisar dokoki ta ƙasa za su yi wani zama domin duba yiwuwar ko su amince da ƙaramin kasafin kuɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike musu, wanda za a ba hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da kuma waɗanda za a baiwa jami'an tsaro domin su yi aiki yadda ya kamata. An ga yadda ita shugaban majalisar dattawa da kuma ɓangaren majalisar wakilai inda suka zauna da shugabannin ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa domin duba irin abubuwan da za su kashe da kuma irin shawarwarin da ya kamata a ba da kafin a saki waɗannan kuɗaɗe baki ɗaya. Baya ga wannan, ana sa ran irin abubuwan da za su faru musamman dai a siyasance a zauren majalisar dattawan, musamman ganin yadda waɗansu ke ganin cewa akwai buƙatar a cire shi shugaban majalisar dattawa don ganin cewa koma jam'iyyar PDP, kuma ganin yadda jam'iyyar PDP ba ita ke da rinjaye ba a zauren majalisar. A don haka waɗansu gaskiya jam'iyyar PDP ke ganin cewa akwai buƙatar a sauya shugabancin na majalisar. To ko hakan zai yiwu ko a abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 139 na shekara ta 2018. Kafin yin dukkanin wannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta maida wa mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa Babafemi Ojudu martani cewa ba ta da wata alaƙa da shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki. Ojudu dai yayi zargin cewa hukumar EFCC na da wata alaƙa da abubuwan da ke faruwa a majalisar dattawa a cikin wani rubutu da ya yi. Babafemi Ojudu ya shiga sahun masu cewa hukumar EFCC na aiki tare da Saraki domin yi wa dimokuraɗiyya da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari zagon ƙasa. Sai dai shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki ya karyata hakan, yana mai cewa duk wanda ya faɗi haka ya rena wa 'yan Najeriya hankali. Hukumar EFCC ta bakin kakakin ta Wilson Uwujaren ta ce zargin da Ojudu ya yi a matsayinsa na mashawarcin shugaban ƙasa ba gaskiya ba ne, kuma abin takaici da mamaki ne. Jam'iyyar PDP ta ce za ta kalubalanci sakamakon zaɓen cika gurbi na kujerar ɗan majalisar dattawa na mazaɓar Katsina ta Arewa, inda ta sha kayi a hannun jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC da ta yi nasara a zaɓen wanda wa da kane suka yi takara. Jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 224,607, yayin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'u 59,724 kacal. Duk da irin tazarar da sakamakon zaɓen ya nuna dai, jam'iyyar PDP ta ce bata yarda ba domin tana ganin an yi mata magudi. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina Alhaji Salisu Yusuf Majigire shaida manema labarai cewa ba su amince da sakamakon zaɓen ba. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta dakatar da umarnin kama shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu da mai shari'a Stephen Fanto babbar kotun tarayya ta ba da. Kwamitin mutane uku a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdul Aboki dakatar da umarnin kamun a wani hukunci da aka yanke sakamakon ɗaukaka ƙarar da Farfesa Mahmud ya yana ƙalubalantar umarnin kama su da aka ba da. Mai shari'a Aboki ya ce tun da an ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 17 ga watan Satumba, ya zama son zuciya a ci gaba da sauraron lamarin a ranar 14 ga watan Agusta. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Larabar da ta gabata ne kotun ta sake ba 'yan sanda umarnin cewa su kama su kuma gurfanar da Farfesa Mahmud Yakubu a gaban kotu. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya ce idan aka zaɓe shi a matsayin shugaban kasa ba zai nemi yin tazarce kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ba. Atiku Abubakar ya bayyana haka ne a cikin wata doguwar tattaunawa da ya da jaridar This Day. Ya ce shi ba zai yi irin na shugaba Muhammadu Buhari ba idan har aka miƙa masa ragamar mulkin Najeriya. Atiku Abubakar ya ci gaba da cewa idan ta kama za a iya yin yarjejeniya da shi a rubuce domin a tabbatar da cewa ba zai mulki Najeriya sau biyu ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce babu wanda ya tursasa masa wajen ɗaukar wannan mataki, yana mai shan alwashin cewa ba zai yaudari jama'a kamar yadda wasu suka yi alkawari suka saba a baya ba. Mai martaba sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya buƙaci 'yan siyasa su daina fakewa da addini wajen musgunawa al'ummar Najeriya. Sarkin ya nuna damuwarsa musamman ga yankin arewacin Najeriya, ganin yadda wasu ke fakewa da addini da al'ada domin cimma burin kawunan su kawai. Ya ce 'yan siyasar yanzu sun mai da hankalinsu wajen amfani da addini, inda har sukan yi alkawarra daban-daban na kawo ci gaba da sunan addini maimakon mai da hankali akan abin da ya shafi ilimi da harkar lafiya. Lamarin da ya ce hakan yana haifar da nakasa tare da koma baya a jihohi da dama. Sarkin ya kara da cewa ba abin mamaki ba ne ganin duk jihohin da ake amfani da su wajen ci da addini su ne kan gaba wajen koma baya ta fuskar tattalin arziki, don haka dole tunanin mutane ya sauya. Mai martaba ya yi kira ne a wajen taron matasa na duniya da aka gudanar a cibiyar koyar da sana'o'in dogaro da kai da marigayi tsohon shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya MD Yusuf ya kafa domin tallafawa nakasassu a jihar Katsina.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Siyasar Najeriya na ci gaba ɗaukar sabon salo. A ranar Litinin ɗin nan ana kallon cewa akwai buƙatar 'yan majalisar dokoki na ƙasa su dawo ranar Talata mai zuwa idan Allah ya kai mu, domin tattaunawa kan batun da ya shafi kasafin kuɗin shekara ta 2018.
Wato ƙaramin kasafin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike wa majalisar tun kafin ya tafi hutu zuwa London. Ana sa ran 'yan majalisar wakilai da kuma majalisar ta za su katsa hutun da suke yi na watanni 2 domin dawowa domin su duba kasafin kuɗi da aka za a tura ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, da kuma jami'an tsaro za su yi amfani da wannan kuɗaɗen, wanda kuɗaɗen suka kai sama naira miliyan 242,000, domin a kasance an ba su wannan domin fara shirye-shirye da wuri, ganin yadda za a fara zaɓukan fidda gwani a cikin wannan ƙarshen wani wata da kuma wata mai zuwa idan Allah ya kai mu, kafin kuma a tunkari zaɓe na gama gari wanda za a yi a watan Fabrairu na shekara ta 2019. Sai dai har yanzu 'yan majalisar, wasu daga cikin majalisar dokokin sun ce ba su samu labarin cewa ko za a koma ba, yayin da waɗansu ke ganin cewa tuni aka riga a faɗa musu cewa ne majalisar za ta koma a ranar Talata domin ta duba wannan batutuwa na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin a sanya musu hannu a ba da waɗannan kuɗaɗe baki ɗaya. Sai dai a ɓangaren majalisar dattawa, waɗansu suna kallon cewa akwai sauran kallo, domin 'ya'yan jam'iyyar APC da ke zauren majalisar sun sha alwashin cewa lallai akwai buƙatar shugaban majalisar ta Bukola Saraki ya tarkata ina shi ina shi ya bar shugabancin majalisar don ganin cewa koma jam'iyyar PDP. Kuma 'yan jam'iyyar APC suna kalubalantar cewa su ne mafi yawa a cikin jam'iyyar kuma a wannan zauren majalisar, don haka akwai buƙatar a ba su dama domin su yi shugabanci yadda ya kamata. To ko hakan zai yiwu ko kuwa, shine abin da 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Batun da ya shafi maganar shugabanci na mata, musamman a ɓangarori da dama, wanda mata da yawan lokaci kan ce an riga an danne su a ɓangarori da dama, musamman kan shugabanci da kuma tafiyar da sha'anin siyasa a ɓangarori da dama. A cikin irin waɗannan mata ne waɗanda suke neman takara, Larai Ishaku da ke neman tsayawa takarar 'yan majalisar dokoki a jihar Kaduna ƙarshen jam'iyyar PDP, ta ce ne sai an ba mata dama sun dama a cikin harkokin siyasa domin abubuwa su tafi yadda ya kamata. Ta ce ba yadda za a yi namiji ya wakilci irin abin da ya shafi sha'anin mata, domin su ne ya kamata a gani tsundum cikin harkar sha'anin siyasa.
Ina ɗaya daga cikin matan da suka fara fitowa neman takara. Na samu karbuwa sosai a local government ɗina musamman, domin tun daga 1999 zuwa yanzu shekara 20 kenan. Idan muka kai 2019, mace ɗaya ta taɓa fitowa takara, bata ma kai inda na kai ba, aka roƙe ta ta sauka. Amma ni kuma har na yi declaration na ward, na yi na local government, na yi organizing symposium, taro na mata da matasa. Wannan ya ƙara ma mata ƙarfin gwiwa a kudanci. Yanzu haka duka local government guda takwas na kudanci muna da 'yan takara mata.
Me baki ƙarfin gwiwa ganin cewa kin fito a daidai wannan lokaci, ki ga cewa kin jagoranci al'ummarki a yankin da kika fito? Me baki wannan ƙarfin gwiwa?
Abin da ya bani ƙarfin gwiwan fitowa, domin ya kamata halin da muka samu kanmu a yanayin yanzu, 'yan majalisu ne na jiha ya kamata su gaya ma gwamnati gaskiya, su gaya ma gwamna gaskiya. Matsalar da muke samu daga 'yan majalisunmu ne, ba daga gwamna tukunna ba.
Wani irin matsala ake samu?
Ba a kimanta ma mutane adalci. Akan tura 'yan majalisu, amfaninsu shine su je su sponsoring bills, su yi legislation din yadda za a yi zaman majalisa, yadda Kaduna State za ta samu ci gaba.
majalisa,
Amma ba haka suke yi ba. Wasansu sun je ne kawai domin su je su sa suna son ana kiransu honorable honorable, sannan kuma abubuwan da suke yi ba na honorable ba.
Wannan ba zargi ba ne?
Ba zargi ba ne. To in na ce ma ba zargi ba ne, ya za a ce muna majalisa sannan a ce ana samun wai chairman House Committee on Women Affairs sai namiji ne zai fito? Me ya sani akan mata? Ya za a ce ya zo ya zamo shine chairman House Committee on Women Affairs? Me ya sani kan wahalan mata? Me ya san yadda muke zama da 'ya'yanmu a gida? Me ya san wahalan 'ya mace?
A yanzu an samu irin wannan masu riƙe da irin wannan mukamin ne a wace majalisar kenan aka samu masu?
A majalisar mu na nan Kaduna State, chairman House Committee on Women Affairs namiji ne, shine chairman ɗin.
So yanzu kina ganin cewa zuwan ire-iren ciwon nan majalisa, idan Allah ya baki nasara, za ku kawo gagarumin sauyi kenan?
Za mu kawo gagarumin sauyi na.
Amma wasu suna ganin cewa ga jam'iyyar da take, jam'iyyar da Ludin take kan dawo, kamar tafi ƙarfi a kudancin Kaduna, jam'iyyar APC. Ya za a yi kara da jam'iyyar APC a kudancin Kaduna?
Ina, ai sai an gwada ake sanin na gwada. Jam'iyyar APC ba ta da wuri a kudancin Kaduna. Ko zaɓen ciyamomi da aka yi, inda suka yi ƙoƙari suka yi ƙwace shine Kagarko da Sanga, amma ba su da ƙarfi.
Kin ce sun yi ƙwace, baki da hujjan wannan magana?
Ina da hujjan wannan magana, ƙwace suka yi.
Bayan irin gagarumin ƙuri'u da aka al'umma suka ba su?
Ina, ba al'umma suka ba, suka dai ba ma kansu. Wannan yana cikin ƙarfin da zan ce gwamnati tana da ƙarfi ta yi wannan abu, domin takarar zaɓen da aka yi na ciyamomi yana within jurisdiction ɗin gwamna ne.
Amma idan Allah ya yarda na zaɓe da za a yi 2019, wannan na INEC ne, a nan ne za a sani ko APC na da ƙarfi a kudanci. Mu APC zaɓen ma da aka yi 2015 bata ci kudanci ba, bata ci kudanci ba.
So yanzu kina ganin cewa kenan al'umma ku dai sun ji sun gamsu kuma cewa ke ce wacce zaki je ki wakilce su a wannan majalisa kenan ta jihar Kaduna?
Idan Allah ya yarda.
Yanzu idan Allah ya baki nasara, kina ganin wani irin ababe zaki kawo ma al'umman ki domin cewa ki ga kin daɗaɗa masa rayuwa, ababen da kuke zargin cewa ba a kawo muku ba a da, ke in har kika je zaki kawo musu, kamar me da me kenan misali?
To, na ɗaya zan ce idan za ka nemi takarar zuwa majalisa ko na ƙasa ko na jiha, bai kamata ka je ka gaya ma jama'a za ka musu hanya, za ka musu wuta, za ka kawo ruwa ba, domin ba aikin ɗan majalisa ba ne ya kawo hanya, ya kawo wuta, ya kawo ko ruwa da sauransu. Aikin ɗan majalisa shine ya je ya sponsoring bill, ya supporting legislator ɗin da wani ɗan majalisa ma zai kawo.
Wata mai neman tsayawa takarar 'yan majalisar dokoki kenan a jihar Kaduna, Larai Ishaku, ke bayyana lokacin bakin kan mahimmancin mata musamman a fagen siyasa. Wata ce sun fito ne domin nuna kwanjinsu da kuma irin abubuwan da ya kamata su yi domin taimakon mata a kowane ɓangare. Batun sallamar da aka yi wa tsohon shugaban hukumar DSS, wato Lawal Daura, har yanzu na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a, musamman a bangarori da dama irin na siyasa. Wasu na kallon cewa sallamar da aka yi wa Lawal Daura abu ne mai kyawu, ganin yadda aka daɗe ana fama kan irin matsalolin da suka shafi sha'anin tsaro da kuma dangantaka tsakanin ɓangaren shugaban ƙasa da kuma majalisa, da kuma irin abubuwan da ke kai komo wanda suka ki tafiya yadda ya kamata. Waɗansu na zargin Lawal Daura da hannu dumu-dumu wajen rasa yadda abubuwan ke tafiya yadda ya kamata, musamman fitar da sirrin gwamnati a wasu ɓangarori da dama. Malam Ali Ibrahim Dogara Ningi ya ce wannan mataki ne mai kyawu da aka ɗauka, kuma idan shugaban Muhammadu Buhari da yana gari zai ɗauki matakin da ya faka don tabbatar da cewa an ladabta dukkanin wanda ya saba wa doka ko kuma yake cin dunduniyar gwamnati a wajen tafiyar da aiki.
Ina jin cewar an sallami Lawal Daura kuma saboda abin da har kuma aka yi ce an same su da wasu abubuwa a gidansa zuwa wasu kudade waɗanda ba a zato da kuma makamai. A gaskiya na ji takaici. Takaicin kuwa shine sai na ga Lawal Daura ɗin nan daga Daura ike. Shugaban ƙasar mu mai girma Janar Muhammadu Buhari daga Daura ike. Lawal Daura ɗin nan dan uwa ne, kuma ko babu yan uwantaka, zamantakewa ta gari ɗaya, har kuma sakamakon wannan aka sake ɗauko shi aka ba shi matsayi da nufin cewar bayan na gida ne ba za a haɗa kai da shi a ci amana ba. Amma wa iyazu billah, sai ga Lawal Musa Daura shine ya tabbata ɗaya daga cikin jigajigan maciya amanar girma Janar Muhammadu Buhari, wadda baya bin aƙidarsa kuma maganar yaƙi da cin hanci da rashawa kuma ishige ta ciki dumu-dumu. Wannan abin takaici ne. A gaskiya Lawal Daura ya ci amana ba kaɗan ba, kuma dama mun san Allah baya barin irin wannan.
Kasancewa wato yadda ake wato raɗi raɗin cewa wato na kusa da wato shugaban ƙasa, wato Malam Muhammadu Buhari, a wato suna mai wato zagon ƙasa, cewa wato wannan wato ya nuna maka cewa wato wannan wato abu gaskiya ne kenan.
Eh, wannan dama shi kansa mai girma Janar Muhammadu Buhari ya sani, sai dai dattako irin nasa yakan ɗan yi kawaici wadda sai abu ya bayyana masa ƙarara baya son yi garaje a da abin da bai bayyana masa ba. In abin ya bayyana masa ƙarara, dama wannan halinsa ne, zai ɗauki mataki. Wannan hakika kamar yadda ake raɗe raɗe, wannan ba ɓoyayyen abu ba ne. Kuma a gaskiya waɗanda suke kusa da shi ɗin ya kuma yadda da su ɗin, da ƴan uwan nasa na jini da waɗanda ma ba ƴan uwan nasa na jini ba, wa iyazu billah a ce ɗan uwansa na jini shine mai cin amanarsa ko shine yake shiga cikin harkar cin hanci da rashawa. To ina ga cewar albasa ba ta yi halin ruwa ba, kuma cin amanar ya yi yawa. Kuma alal hakika abin da ya faru abin takaici ne, kuma shi Malam Lawan Daura a gaskiya bai kyauta wa kansa ba, bai kyauta wa hatta zuriyarsa ma, ina ga bai kyautata musu ba.
Haka wato ganin wato mataimakin wato shugaban ƙasa ne wato yayi waje da shi. Shin kana ganin wato da shugaban ƙasa ne wato yana ƙasar nan, shin kana ganin wato zai ɗauki wannan mataki kuwa?
Kwarai da gaske, abin da yasa na gaya maka duk abubuwan da ake ce ana zargin wani, ana zargin wani, wallahi abin ne bai bayyana masa karara ba. Ai kaga ya nuna misalai na abubuwa da yawa. Matsalan ma ka ɗauka ma kamar misali lokacin Buba Galadima yana sakataren CPC, ba yadda mutane ba su faɗa ba, ya cewa komai a kansa, watakila ma a tsi'i masa kaza kaza kaza, amma da lokaci ya bayyana yanzu ga kuku da kanku na gani waye Buba. To shi dama haka halinsa ike, yakan yi wa mutum uzuri don an zo an faɗa, ba wai ba zai yadda ba, amma iya kallo tukunna yana har sai shi ta bayyana a gare shi. To alal hakika duk waɗanda Waɗanda suke tare da Janar akasarin yaran irin waɗannan mutanen ne, ya kamata kuma iya tara.
Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi kenan, wani mashari kan al'amuran da kaje ka dawo daga jihar Bauchi, ke ba da abubuwan da suka shafi maganar Lawal Daura da kuma sallamarsa da aka yi da kuma irin abubuwan da suka biyo baya. Akan dawowar 'yan majalisar dokoki ta ƙasa, musamman ɓangaren majalisar wakilai, wani ɗan majalisar wakilai daga jihar Katsina mai wakiltar mazaɓar Kurfi da Dutsen Ma, Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi, ya ce babu shakka za a dawo hutu, za kuma a yanke shi domin ganin cewa an duba irin ƙaramin kasafin kuɗi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiki wa majalisar don tabbatar cewa aiki na tafiya da ya kamata. Ya ce kuma lallai ne suna kan bakansu na cewa lallai ne dan jam'iyyar PDP bai kamata ya shugabance su ba a zauren majalisar dattawa.
To alhamdulillah, ala hakika canza shiga da wasu 'yan jam'iyyar mu ta APC suke yi zuwa wasu jam'iyyun adawa, a wannan ba abu ne wanda mu muke jin daɗin shi ba, domin muna bakin cikin ɗan jam'iyyar mu na APC wanda ya ci zaɓe da jam'iyyar mu ta APC, ya samu riga da ita, ya amfani da ita ya ci zaɓe, kuma a ce an waye gari ya yaga wannan riga ya ce wata jam'iyya. Wannan abun haushi ne a wurin mu, domin kusan mu ce ya ci amana mu ko ya yi amfani da rigar mu ya bar wannan jam'iyya, domin dama kila abin da ya kawo shi kenan ya samu. Kuma ala hakika matsalolin da suka taso ba matsala ce da yawa daga cikin su tsakanin su da shugaban kasa ba ko da gwamnati. Matsala ce da yawa daga cikin wata shahi tsakanin su 'yan majalisun ko sanatocin da gwamnoninsu na jihohi. Wannan matsala kuma gwamnonin da dama gaske ba za su ba su taimakawa wajen warware matsaloli irin wannan. Shi kuma girman shugaban kasa abin da yake gani da dan majalisa da sanata yana tare da gwamnan shi, kuma gwamnan shi suna tare. Saboda haka idan akwai matsala, shugaban kasa ba shi zai warware wannan matsala ba. Gwamna a matsayin shi na dattijo ko na babba a wannan jiha shi ke da hurumin da zai kira wannan dan majalisa ko ya kira wannan sanata, tunda shi ne gaba gari shi. In laihi ya mashi, ya game ga laihin da ya mashi. Amma saboda san rai ko wata matsala tsakanin su, sai su ɗauki abin da wata manufa. To shi ya kai ga 'yan majalisun ko sanatocin sun kai su ga bango, sun ga cewa an zo zaɓe na jam'iyya, wato na EXCO na Congress da aka yi, baki ɗaya EXCO da gare su sun canza musu, sun sa nasu sababbi. Saboda haka shi ya nuna cewa kenan ba za a yi takara da kai ba ko ba za a ba kai takara ba. To amma matsalai mai girma shugaban mu na majalisa Adam Oshiomhole ya zauna da mu, ya kara mu gaya mana cewa kada ka damu dan kana matsala da gwamna. Ya ce gwamna ba shi zai baka tiket ba, jam'iyya za ta baka tiket. Saboda haka wasu sun yi haƙuri sun zauna, wasu kuma wanda ba su da haƙuri sun riga sun naɗa kayan su dama, sun riga sun niyya sun kuma wancan jam'iyya. Saboda haka yin haka nan mu a wurin mu ba mu ji daɗin shi ba gaskiya.
To wannan mara iri da ake cewa ana sa ran wai ana tunanin Dogara ma zai canza sheka in an dawo, menene gaskiyan al'amari? Tun daga kuma sannan gashi tsakanin ainihin 'ya'yan jam'iyyar wakilai na jam'iyyar PDP da APC ratar bayawa, me kake gani zai haifar haka?
A alaƙiƙa duk wanda yake cewa shugabanmu na majalisa Yakubu Dogara zai koma wata jam'iyya ba APC ba, da gaskiya ba ne ba, domin mun zama da shi jam'iyyar APC, a nan ya ci zaɓe, kuma a nan ya samu wannan ɗaukaka da yake a kai a wannan matsayi da Allah ya bashi na speaker. Saboda haka ba ya ce bai iya cin amana jam'iyyar APC ya batta ya tai wata jam'iyya domin biya ma wasu bukatunsu ko dan saboda kujerar shi, ba zai da wannan ba, domin a garin shi shine stakeholder kuma shine elder a garin. Babu wanda ya isa ya hana Dogara ya ci zaɓe idan ya tsaya zaɓe a kowane lokaci. Saboda haka babu dalilin sai a ce dan suna da matsala da gwamnan su na jiha ya bar jam'iyyar APC, domin shi wakili ne na ƙasa baki ɗaya, domin speaker wakili ne na ƙasa. Saboda haka ba wai yana wakili na jihar Bauchi ne ba kadai. Saboda haka babu inda shugabanmu na majalisa Yakubu Dogara zai bar jam'iyyar APC ta wata jam'iyya, duk ba gaskiya ba ne kuma labarin ƙarya ne.
Dan majalisar wakilai kenan, Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi daga jihar Katsina, ke tafi albarkacin bakin sa kan waɗansu abubuwa suka shafi zaman majalisa da kuma irin abubuwan da yake tunanin cewa zai biyo baya, musamman a ranar Talatin nan mai zuwa idan Allah ya kai mu. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Hukumar EFCC mai yaƙi da masu yiwa tattalin arziki a Najeriya ta annati za ta binciki tsohon shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS Lawal Daura, kamar yadda rahotanni suka gabata. Muhawarar da aka tafka kenan a shafin na sada zumunta, inda 'yan Najeriya suka fara tofa nasu rayukan kamar haka. Rilman M Awal cewa mu dai Allah ya bamu nasara da zaman lafiya a Najeriya, gaba dai gaba dai Baba Buhari, Allah ya tsare mana kai ya kana tura asirin munafukan ƙasar mu. Shi kuma Ahmad M A Ali cewa yana ɗaya daga cikin masu yin Zagon ƙasa ma shugaban ƙasa Baba Buhari, kaɗan daga cikinsu shine hana hukunta masu laifi, raina manyansa, cin hanci da rashawa, hana 'yan majalisar dattawa tabbatar da shugaban yaƙi da cin hanci da rashawa, Magu da sauransu. A ra'ayin Ahmad M. Ali, Lalladi Mato CD da ajiyan zuciya fara ce sai ci gaba da cewa masu gudu su gudu, in ji Rarara, a bincike shi. Shafale Kefi, jihar Nasarawa, shi kuma shigowa da dariya ce ha ha ha, sai ci gaba da cewa Allah sa a yi gaskiya, Ubangiji Allah ya bamu zaman lafiya a Najeriya, amin. Yahaya Adamu cewa to fa kowa ya ci tuwo da Baba Buhari me ya sha, an zo daidai wajen a binciki laifin hukumar EFCC. Aliyu M Ustaz shi kuma cewa to Allah sa mu dace, wani abu sai ƙasar mu Najeriya, wai masu doka ne ke fara karya ta. Ibrahim Idris Jos Refil cewa ya dace a bincike shi don yana ɗaya daga cikin masu wanda ake zargi da rashawa a Najeriya, kuma shi Lawan Dauran yana ma shugaba Buhari zagon ƙasa. Sako daga Ibrahim Idris Jos daga Mai Adiku. Dan Asabe Westman shi kuma cewa Allah sarki, komai da lokacinsa, yanzu jaje da kai ya kare Lawan Daura. Abinda muke jira mu gani shine hukuncin da za a yanke, za a yi aiki a kansa koko irin ta Babachir Lawan za a yi ai shiru, wai mai kalangu ya faɗa rijiya. Shi kuma Umar Idris bin Jauro cewa muna goyon bayan a bincike shi domin doka ta taka wanda ya taka ta. A ra'ayin Umar Idris bin Jauro kenan. Zaraddin Yusuf shi ma da ajiyar zuciya ya fara ce sai ci gaba da cewa muna goyon baya 100%, sauran ma Allah kai muke roƙo ka tona asirin su, ka ba mu zaman lafiya, ka haɗa kan al'umma arewa da zaman lafiya. Sako daga Zaraddin Fanda, Ƙofar Yamma, Albasu, Kano State, Nigeria. Ibrahim Idris Jos Rifle cewa ya dace a bincike shi. Sai mai ra'ayi na gaba ya fito daga Nyanya Salmanu Nyanya Salmanu cewa game da bincike da hukumar EFCC take yi ma tsohon shugaban hukumar tsaro DSS Lawan Daura, wannan yana da kyau a bincike shi domin da na gaba ake gane zurfin ruwa, don haka in an same shi da laifi sai a hukunta shi daidai da laifin shi, idan ba a same shi laifi ba to sai a sake shi, wannan zai sa kowa ya shiga taitayinsa. Sako daga Salmanin Yanya, Abuja, Najeriya. Shi ko Ibrahim Ango Bauchilan cewa hukunci da shugaban ƙasa ya ɗauka akan Lawan Daura daidai ne. Muwaffaq Gudus cewa ina goyon bayan a bincike shi don muna jin waiwai akan irin ababen da yake yi. Shi ko Abbas Mai Kano cewa muna goyon bayan haka, kowa ya ma a bincike shi, idan mai laifi ne a hukunta shi. Sako daga Abbas Mai Kano Jega. Umar Ladan cewa ya tabbas a bincike shi. Alhaji Yaro Bulbul cewa ya kamata a bincike shi saboda babu wanda ya fi ƙarfin doka. Awal Fisman Adam shi ma cewa in har sun zarge shi da wani laifi su yi duk yadda suka ga dama su adalci dai yana da kyau, Allah ka zauna da mu lafiya. Muhammad Tahir cewa duniya kenan. Shi ko Muhammad Awal Inuwa cewa dan an bincike shi ai ba wani abu ne, mamakin me kuke yi, saboda ba wanda ya fi ƙarfin doka. Malam Ahmad Tije waye cewa muna goyon bayan haka, kowa ya a bincike shi, idan mai laifi ne a hukunta shi. Sako daga Adamu Mai Shago Karan Basuwa, jihar Lagos. Ibrahim Idris cewa yi hakan ya dace domin tabbas ba a banza aka cire shi ba, mu dai fatan mu Allah ya sa mu zauna lafiya. Shi ko Sa'idu A Umar Dan Gado cewa a gaskiya ya kamata a binciki Lawan Daura domin Baba Buhari ya kai shi wurin ne ba don ya ci amanan ƙasa ta ba. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayan aiko da sako a faɗi suna da cikakken adireshi, aiko da sakonnin da za mu karanta ba masu karanta mu ba, kuma kaucewa faran zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aikowa domin mu gaya wa duniya irin ƙorafe-ƙorafen ku kan salon irin mulkin waɗanda suke jagorantar ku a madafun iko.
Wasiƙu masu kallo tare da saurare kenan baban gida Bangis aga ya gama karantowa. Da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe. Ni Ɗahir Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.